Salamu alaikum. Kamar yadda mai girma ya fara introducing ɗina, sunana Dr. Sa'id Nasiru Suleiman. Associate Professor ne ni akan Entrepreneurship and Innovation a Baba Ahmed University Kano. So duk abin da ya zo na entrepreneurship ko innovation, meaning kirkire-kirkire, we can say one or two words. So abin da zan ce a nan shine I am impressed by the way yadda na ga wannan wurin da kuma yadda na ji ake yin abubuwa na cigaba ɓangaren technology a Ingausa, isn't it? So I appreciate it. So the only abin da zan bayar, zan ba da shawara guda ɗaya ko biyu a gare ku. Saboda wannan wata dama ce ta mutum ya building kanshi. Shi ɗan adam yana building kanshi ne ta hanyar ilimi. A ilimin nan ya kasu kashi-kashi, wani zai zama theory, wani zai zama practical. Practical din shi ake kira skills, kamar wannan kenan, za a zo a nuna ma direct yadda za ka yi abin. In muka duba Najeriya generally, irin wannan shi muka rasa. Yawancin karatun da muke yi, muna yin shi ne a takarda, ba a zahiri. Me ya canza China ta samu abin da take? Irin wannan abin da kuke yi. Ba wai magana ba ce ta digiri. Yanzu in ka ɗauki ɓangaren ilimi, a best 10 countries a duniya ba za ka sa China ba. Amma in ka zo kuma tattalin arziki, daga America sai ita. Wasu ma suna cewa China ta fi America. Me ya kawo wannan? Skills. Ba ruwansu da maganar wai theory, no. Ka zo ka koyi abin a zahiri, ka je ka yi implement. So samun irin wannan dama, ka zo ka samu irin wannan skill din, ba ƙaramin muhimmanci ba ne ba. Domin akwai wata kalma da muke nuna cewa skills create value, value create wealth. Abinda kuka koya bayan kun gama ba zai zama ka zama the same person ba, a'a. What I mean is, idan ka koyi wannan sana'ar, ka ƙara wa kanka daraja kenan. A yadda kake a baya, yanzu ba haka kake ba, domin za ka iya yin wani abu wanda wani shi wanda bai zo ya yi wannan ba, ba zai iya yi ba. So ka kun bambanta kenan. Domin man ka yi wannan, ka kai building kanka a saman wasu kenan. So kana da abin da kai ma za ka sayarwa al'umma su biya ka. Kana da abin da za ka ba wa al'umma gudunmawa. Kana da abin da za ka ba wa kanka gudunmawa. Idan har kana da wannan, mutane za su sai wannan. Menene next? Sai income ya rinka shigo ma. Shi yasa muka ce skills create value, value create wealth. So wannan is a great opportunity for you. Try to utilize it, because if you utilize it, so kaga kenan kana da ka samu wani abin da da can baka da shi, wanda shi kuma abin nan da kake da shi yana da matukar muhimmanci ga al'umma da rayuwar al'umma general. So idan ka samu wannan, shine zai baka dama ya zama cewa darajarka ta karu ga al'umma kenan da kuma kai karan kanka. Idan kuma darajarka ta karu na cewa kana da wani abu na wata gudunmawa da zaka bayar, to wannan shine zai ma creating income. Wannan din, in dai har ka gamsu da cewa something ne da zai taimaka ma, ya taimaka wa rayuwarka, ya taimaka wa rayuwar wani, to ai that is the fulfillment we are talking about. To shawara ta ta ƙarshe shine ku jajirce akan wannan abin da kuke yi, ku ga kun koyi abin da ya kamata, domin zai buɗe muku hanyoyi da dama. Wannan kawai kamar makulli ne. Ka koyi digital skills, yadda ake kaza, da can baka sani ba. The moment kuma ka ci gaba da yin wannan, even on your own, sai ka kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza kenan. So wannan is just an opener, so try to take it serious. Thank you very much.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da kafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka kunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya kunshi installation na solar,
Da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima Ya yi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya Da muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Kasar al'amura su zamo a wadace.